Karsashi, Karsashi littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi littafi na uku. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda hararan su ta yi duka, kana ta ɗau filet ta miƙa wa Goggo Larai tana faɗin, "Ni duk kun cika ni da surutu har kun sa yunwa da nake ji ma ta ƙaru." Goggo Larai ta zuba mata dankali da ƙwai tana faɗin, "Je ki karya, rabu da su, ai an ce musu ma neman kai muke yi da ke ne da za mu karɓi ₦20,000. Me sadaki da za a ce wai ₦20,000 ne za a karɓa a kanki? Ai wannan ma maganar banza ce." A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata tsakanin 'yan gwaggo da 'yan kawu da ake tattaunawa. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dariya ta yi cike da jin daɗi ta ce, "Faɗa musu dai goggona." Faisal ya ce, "Ai 20 ɗin ma a hakan ma ai taimako za a yi mata tunda dai har muka ɗauka muka bata." Waje ta yi tana faɗin, "Allah ya sauwaƙe mata, wallahi tallahi ta karɓi ₦20,000 sai ka ce wata dankali." Tana gama yin breakfast ta miƙe ta fito, har a lokacin Nasiba na bacci bata farka ba. Kayan da ta wanke ta duba sun bushe ta kwaso, ta dawo ɗakin ta saka a cikin laida, ta saka hijabi ta fito don kaiwa masu kaya kayan su tunda ta san gidan da ta karɓi wannan kayan. A bakin ƙofar fita daga side ɗin suka haɗu da Goggo Larai ta ce, "Ina zuwa?" Sidira ta ce, "Zan je na ɗauko mana kayanmu ne a gidan Nabila." Ta ce, "Yau wato ga wani ma yana sallama da ku a waje." Dan shiru tai tana tunanin to waye ne wanda zai biyo su nan wurin har ma ya sallama da su. Sai kuma ta saka kai ta fita tana cewa, "Goggo, sai ta dawo." A tsaye a jikin mashin ta tadda Kamal a ƙofar gida. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai za ta wuce. Da sauri ya sha gabanta tare da faɗin, "Barka da safiya, an tashi lafiya, ya mai jiki?" Gajeren tsaki ta ja ta kuma ta kau da kanta za ta wuce ba tare da ta ce mishi komai ba. Ya yi saurin shan gabanta ya ce, "Dama magani na kawo mata, duk dan na san za ta buƙace shi. Wannan kuma kayan ku ne da kuka zubar jiya garin gudu." Ya yi maganar yana nuna mata ɗaya ledar da ke a ɗayan hannunsa. A hasale ta ce, "Tunaninku kenan, sai dai kan kun mamance magani ba zai taɓa dawo mata da kima da martabar da kuka zubar mata da shi ba ko? Wallahi ba ku ci banza ba, ku jira sammaci daga kotu." Da sauri ya ce, "Mun ji, a yi haƙuri, muna jira kuma za mu karɓi hukuncinmu. Amma don Allah ki kai mata maganin nan ta sha." Kamar ba za ta amshi maganin ba, tunawa da kamar tana da buƙatar magani don jikinta gaba ɗaya ya yi tsami sosai, sai fisge-fisge take yi. Shine sai ta fisge ledar maganin a hannunsa haɗe da ledar gele da bireziya ɗin da yake ciki suka watsar da shi a garin gudu, duk ta karɓa. Ta juya ta koma cikin gida. A ɗaki ta tadda Goggo Larai tana yi wa Nasiba sannu da jiki, da alama ma farkawanta kenan. Ta ƙaraso ita ma tana yi mata sannu da jiki domin gabaki ɗaya ta sha wahala ba kaɗan ba. Jin Goggo tana faɗin bari ta kira almajiri mai yi mata shara ya siyo mata magani, Sidira ta miƙa mata ledar magani tana faɗin, "Ga magani nan ma an kawo mata. Abokin ango ne, ango ne ya aiko shi da maganin, shine yake sallama a wajen nan." Goggo Larai ta ce, "Aiko ya kyauta, dama hidimar bikinsa ne ya sa mata ta samu zazzaɓi. To bari ta ci abinci sai ta sha magani tunda dai ta farka ko?" Goggo ta fita zuwa kicin domin ta samo mata abun da za ta yi kalace da shi. Nasiba ta yi ƙasa da kanta jin hawaye ya ciko a idanuwanta tuna halin da take ciki a yanzu. Sidira ta matso tare da dafa kafaɗarta ta ce, "Wanda ya kawo ki nan jiya shine ya kawo magani." Kai Nasiba ta jinjina ta yi saurin kai hannuwanta ƙarƙashin idanuwanta ta taro hawayen da suke ƙoƙarin zubo mata a idanuwa. Ba tare da ta bari Sidira ta gani ba, don ta san idan ta gani sai ta fi ta yin kuka har kuma Goggo Larai ma ta fahimci cewa a halin da ake ciki akwai matsala. Sidira ta ce, "Dama zan je na ɗauko mana jaka da wayoyinmu ne a gidan Nabila daga garin nan. Daga gurin nan sai na biya na kai wa matar da ta bani kaya jiya na amso tawa a gidan." Nasiba ta ce, "To sai kin dawo, kada ma ki shiru kin ji, muna jiran ki." Ta ce, "To." Tana fita Nasiba ta samu damar fitar da hawayen da ya makale a zuciyarta domin ta samu salama a can ƙarshen ƙirjinta. Gidan Nabila Sidira ta fara zuwa, a ƙafa ta tafi saboda babu wani nisan kirki tsakaninsu da gidan Goggo Larai. Duk unguwa ɗaya ne, layi ne kawai dai ba ɗaya ba. A falo ta tadda Nabila da angonta Kabir, sai famar rarrashinta yake na ta bata baki. Suna gaisawa ya shige cikin bedroom ya bar su. Nabila ta turo bakinta gaba tana wani mammatsa ido ta ce, "Wato shine kuka ƙi ku dawo ko? Saboda mugunta, ai da kuna nan da duk haka ma bata faru da ni ba." Dariya Sidra ta yi ta ce, "Ayya ayya, sannu, kin ga."
Kin ga inda idanuwanki suka kumbura kuwa? Ayya, sorry. Baki ta turo ta cuno shi gaba ta ce, to ba dole ba, mutum baya jin Allah, baya jin Allah, ina ta ce masa dan Allah, dan Allah, dan Allah. Dariya ta kuma yi mata a ƙasar ranta kuwa tana ayyana ita ma ita da ta samu rarrashi da kuma ta same shi ta hanyar kima na aure. Ga ƙawarsu can abun tausayi ya je ya ritsa da ita a wannan dare. Wani ƙaton banza ya turmushe ta ba tare da ya biya sadaki ba, ballantana ma har a ce ta zama jawara. Sidira ta ce, je ki kawo min jakanmu mu dawo da wayoyinmu, mu za mu tafi gida. Yanzu za mu wuce gida, zazzaɓi ne da zazzaɓi na damun Nasiba ba kaɗan ba. Ayya, yanzu tafiya zaki, madadin ma ku zo da Nasiban ma kafin nan ku wuce, ki bari sai an jima sai ki tafi. Nabila ta faɗa kamar za ta yi mata kuka. Sidira ta ce, ta gida za mu wuce yanzu. Kin san ba mu yi da mama ma za mu kwana ba, na san ma za ta yi ta min faɗa, gara ma na koma gida da wuri. Nabila ta ce, to shikenan nan ma, amma dai yaushe za ku zo? Ta ce, sai kin kwana biyu za mu zo mu ƙara zuwa mu ga gida ko? Nabila ta ɗauko mata jakarsu, ba dan mata so ba suka rabu tana ta ƙwalla. Gidan su Maman Zee Sidira ta bi da sallama ta shiga gidan. Maman Zee ta amsa sallamar da murmushi dan ta gane ta. Bayan sun gaisa Maman Zee take faɗin, shine ma je ma kika tafi babu ko sallama? Murmushi Sidira ta yi. Zee ta fito suka gaisa, kana ta mika mata ledar da ta sako kayanta jiya suka bata. Zee ta karɓa ta je ta ɗauko mata nata ta bar shi a nan. Ta amsa tare da yi musu godiya, ta yi musu sallama ta fita a gidan. A bakin ƙofar gidan suka haɗu da Kamal, ta ɗauke kai kawai ta yi ci gaba da tafiyanta. Kamar zai yi mata magana sai kuma ya shiru, ya bi bayanta da kallo har ta ɓace wa ganinsa baya ganinta. Saka kai ya yi shi ma ya shiga cikin gidan. Zai iya tarar ita kaɗai a tsakiyar gida. Ta gaishe shi ya amsa tare da tambayar ta ina Muktar. Don tun jiya yake neman sa bai gan shi ba. Ya yi masa kiran duniyan nan a waya baya ɗaga wayarsa. Ta ce, ai ni rabona da ya Muktar tun jiya da kuka fita sallar magariba. Kai ɗaya ma ka zo ka ci ɗan wake da na baka, wanda har nake ce maka ni na girka. Ku kuka fita da yarinyan jiyan nan, to wallahi ba mu ƙara ganin shi ba. Wai wace ce ma ita ne ya Kamar, ko me ko wacce ta iya girkin ne ka samo mana? Ita ta ƙara shi maganar tana dariya ta zolaya tashi. Shi ma dariya ya mata ya nufi ɗakin Muktar ɗin yana faɗin, bari na duba shi ko yana ciki, ina dai zuwa dai. Yana zuwa bakin ƙofar ɗakin Muktar ya tura ƙofar ya ji shi a rufe gam. Har ya juya zai wuce ta jikin windon ɗakin ya jiyo ƙarar wayarsa. Ya matso jikin windon tare da zugi gilas ɗin windon ya leƙa. Can ya hango shi kwance saman katifa ringine, fuskarsa na kallon sama. Ƙofar ya dawo ya shiga bubbugawa yana faɗin, Muktar, ka zo ka buɗe min ƙofar nan. Sai da ya yi ta bubbuga ƙofar kamar ma zai ɓalla ta kafin nan ya taso ya zo ya buɗe masa ƙofar. Baya ya koma ya zube akan katifa yana mai dafe kanshi. Kamal ya shigo ɗakin tare da mai da ƙofar ya rufe. Ya tako gabansa ya zo yana mai ƙare masa kallo na tuhuma. Hannunsa ya zura a cikin aljihunsa ya zaro agogon Muktar ɗin da jiya ya gani ya faɗo daga a jikin Nasiba. Ya miƙa masa yana faɗin, ga agogonka da ka mance da shi jiya. Kai Muktar ya sunkuyar yana mai tunanin lips ɗinsa na ƙasa yana tauna ta. Tabbas yana mai dana sani da nadamar aikatawa yarinyar nan fyaɗe. Wanda da shi kanshi ma bai san ta yadda ma aka yi zuciya ta kai shi ga aikata wannan mummunar aikin ba. Tun bayan faruwar haka jiya ya rasa ina ma zai tsoma rayuwarsa ya ji daɗi. Ya shigo gida babu wannan, ya duba wannan, ya kulle wannan, ya saka wancan, ya kalli wannan. Ya rasa ya zai yi da rayuwarsa. Kamal ya dube shi da kyau ya ce, me ka aikata kenan? Ka san girman laifin abin da ka aikata ko Muktar? Yaushe ne halinka ya juya zuwa halin banza Muktar? Mu da muka biyo su domin share tantamar mu ko matan banza ne, shine kai zaka nuna halin banza a kanta? Yaushe halinka ya koma haka ne Muktar? Da sauri Muktar ya ɗago tare da riƙo hannuwan Kamal, murya a raunace ya ce, abokina, ka fi kowa sanin halina, ka san wannan ba halina ba ne. Wallahi tun jiya da hakan ta faru na kasa samun sukuni a rayuwata. Ban san ya aka yi har hakan ma ta faru ba, ban san ya aka yi har ya kai ga na aikata haka ba. Tabbas na yarda idan mace da namiji suka keɓe guri guda to kuwa na ukunsu shaiɗan ne. Shi ya angiza ni zuwa aikata hakan. Wallahi ban san ta yadda aka yi na tsinci kaina a cikin wannan aika-aikar ba. Dan shiru kawai Kamal ɗin yayi, ba shakka ya san ko waye abokin nashi. Tabbas shaiɗan ya samu galaba a rayuwarsa a karon farko. Yace, to sun ce wai ba za su ƙyale ba, za su shigar da ƙara kotu. Da sauri Muktar ya ce, ina maraba da karɓar duk wani hukunci da za a yi min akan haka. Wataƙila hakan zai sa zuciyata ta samu sassauci daga halin da nake ciki a yanzu. Kamar zuciya Zuciyata kamar za ta fashe, zuciyata tana yi min raɗaɗi. Kamal, ina tare da dana sani wanda ban san adadin shi ba. Kamal, na shiga damuwa. Ya janyo hannuwansa Kamal ɗin ya ɗaura shi daidai ƙahon zuciyarsa. Kamal ya jinjina kai cike da alhinin abin da abokin nashi ya aikata, ya ce, "Baka ci abinci ba tun jiya har yau, taso ka je ka yi wanka sai mu je ka ci abinci." Kai ya girgiza cike da jin zafi da zuciyarsa take masa, ya ce, "Ina jin yunwa kuma ina jin kunyar haɗa ido na Maman Zi, ban san da wani ido zan kalle ta ba." Kamal ya ce, "Maman Zi bata san komai ba, kuma na san za ta fahimce ka dan ta san wani irin tarbiyya ta bai wa ɗanta. Je ka yi wanka ka zo mu je mu ci abinci." Ya miƙe jiki a sanye ya shiga bayi. Sidra tana komawa gidan Goggo Larai ta samu Nasiba har ta yi wanka ta shirya. Babu laifi jikin nata ya ɗan warware, musamman ma da ta sha magani. Suka saka kayan su suka ajiye wa Goggo nata, suka yi mata sallama domin su tafi gida. Sai da Sidra ta raka Nasiba har gida kafin nan ta wuce gidansu dan ta shiga. Ga gida ne dai tsakanin su, babu nisa tsakanin gidansu da gidansu Nasiba. Ta shiga da sallama direct ɗakin mamarta ta wuce a lokacin. Mama da ke zaune a cikin ɗaki tana ninninke kaya da aka ɗauko daga wurin wanki. Sidra ta ƙaraso ta ijiye jakarta tana cire mayafinta ta ce, "Barka da gida mama, ina kwana?" Ba tare da mama ta amsa gaisuwarta ba ta ce, "Amma ai ba mu yi da ke zaki je ki kwana ba kika san. Kin san babanku gashi ya zo yana ta yi mini ma masifa bayan sai da na gargaɗe ki akan maganan kwana." "Ayya mama, jiya fa baki ga ruwa ake yi da daddare ba, shi yasa ya hana mu dawowa. A gidan Goggo Larai muka kwana da Nasiba. Shine ba za ki kira gida ki faɗa musu halin da kike ci ba? Kin san halin babanku sarai, idan ya shigo bai ganki ba ya riƙa kira na kenan yana ta yi min surutu. Ina na barke kika je, ina na ƙyale ki kika tafi. Wai me yasa ku ba kwa gudun zuciya ne eh?" "Yi haƙuri mama, wayar a gidan Nabila na barta jiya, sai yau na je na ɗauka." Sidra ta faɗa tare da gyara zama ta shiga taya mamar ta ninke kayansu da ta wanke musu da safen nan. Mama ta ce, "Saboda shashanci irin naki, waye kwana wani guri? Wa yake kwanan wani guri, wayarki kuma a wani gurin? Allah ya shirya. Sai ki tashi ki je ki ɗaura girki, da dama yanzu nake da shirin shiga cikin kicin ɗin. Wankin kayan nan shi ya hana ni." Ta ce, "To me za a girka mana mama?" Mama ta ce, "A'a, akwai shinkafa a store da abban naku Sule ya aiko da shi ɗazu. Ina ga akwai ragowar manja ma da yaji a kicin, sai a yi mai da yaji, ina kaman zai fi ko? Dan baban kuma bai ce komai ba game ma da girkin rana ta yi. Game da girkin rana ta yau bai ce ga abin da za a yi ba, bai ce komai ba. To kawai dai a yi hakan." Kai Sidra ta jinjina ta ce, "Mama, haka za a girka zallar mai da yaji dan Allah babu ko wake?" "To ina kika ga waken? Waken da ya ƙare tun ba yau ba. Je ki girka abin da ya samu kawai, ba sai kin tsaya kina ma mutane surutu ba." A hankali Sidra ta miƙe tana jinjina lamarin da ke daɗa ta'azzara game da abubuwa na mahaifin nasu. Abun kamar wani kariyar arziki, gida kamar gidansu babu wanda zai ga gidan ya ce wai ba su fi ƙarfin komai na rayuwa ba. Sai gashi abun da za su ci ma yana ƙoƙarin ya fi ƙarfinsu wasu lokuta. Wai har ya kai ga ɗan uwan mahaifinsu ke aiko musu da abun da za su ci, wanda a da mahaifinsu yana daga cikin masu kuɗin unguwar tasu ma. Rayuwa kenan. Ta kunna ta ƙara kuma jinjina kai tana fita daga cikin ɗakin maman tata zuwa kicin. A tsakar gida ta tadda su Suhailat da Halimatu yayunta wanda suke uba ɗaya da Umma, wato mahaifiyarsu kishiyar mama. Suhaila riƙe da waya a kunnenta tana daga can gefe. Halimatu tana yi wa Umma tsifa. "Ina kwana Umma?" Sidra ta faɗa tana ƙarasowa inda suke. Umma ta ce, "Lafiya lau ƙawayen amarya, an dawo ne?" Ta ce, "Eh." Halimatu ta dube ta ta ce, "Baba sai tambayar ki yake, ko ɗazu ma sai da ma yayi magana. Ai yanzu mama take faɗa min jiya wai ruwa ne ya hana ni dawowa, na kwana ma a gidan Goggo Larai." Sidra ta yi magana tana wucewa kicin. Ta shiga kiciciniyar ɗaura abinci kamar yadda al'ada yake, in mata sun shiga kicin duk abin da ya kamata wanda za a fara shi da shi ake farawa. Tana gamawa ta zuba a kula mai ɗan girma ta kai ɗakin Umma, kana ta ɗauna ta ta kai ɗakin su, sannan ta dawo ta ɗauki na baba ta nufi ɗakin shi da shi. Da sallama a fatan bakinta ta shiga. Baba da ya ciro hular kansa yana ƙoƙarin ajiyewa, da alama yanzu ya shigo gida, ya amsa sallamar tata. Ta ƙaraso ta ijiye tire ɗin da ta ɗaura kulan abinci da plate da cokula a kai, ta ɗago tana faɗin, "Sannu da dawowa baba." Ya ce, "Yauwa Sidra, yanzu maman naki take ce min wai a gidan goggonku kika kwana." Ta ce, "Eh baba, ruwa ne ya tsare mu, shine na biya gidanta na kwana."
Ya ce, "To a riƙa kiyayewa dai, je ki kirawo min maman naki." Ta ce, "To baba." Ko da ta je ta sanarwa da mama baba na kiranta, hijabinta kawai ta ɗauka ta ce wa mama za ta shigo gidan su Nasiba ta duba ta, jiya sun kwana tana zazzaɓi. Ko da ta shiga gidan su Nasiba, a tsakiyar gida ta tadda maman Kubra, kishiyar maman Nasiba, wacce ma a hannunta take tun bayan rasuwar maman Nasiba. Ta gaishe ta tana tambayar Nasiban tana ciki ne? Ta ce mata eh, tana ciki. Ta shige ɗakin, a kwance ta iske ta, ta yi shiru kamar ma mai yin bacci. Tana ganin Sidira ta yi mata murmushi. Sidira ta dube ta da kyau, daga jiya zuwa yau kawai dai ta yi wata 'yar rama. Girgiza kai ta yi cike da tausayawa tana zama kusa da ita. A hankali Nasiba ta miƙe zaune, tana mai ci gaba da ƙwaƙulo murmushin yaƙe da bai kai har cikin zuciya ba, wanda take so ya ɓoye mata wannan damuwar tata wanda yake a zahiri. Sidira ta ce, "Ya jikin dai Nasiba? Allah dai ya sa dai bata gane komai ba ko?" Ta ce, "Ta so ta gane, dan tun fitar ki ɗazun da na fita zan shiga bayi ta riƙa bina da kallo, har tana tambaya ta wai ko ciwo na ji a ƙafata, ta ga kamar ina ɗingishi. Na ce mata a babu abin da ya same ni a ƙafar." Sidira, ina tunanin ranar da za ta gane ba za ta taɓa yarda kan an yi min fyaɗe ba ne. Duk ranar da za ta gane, za ta ce maza nake bi, dama can ta saba faɗa, shi kenan za ta samu hujjar da za ta kafa har baba ya yarda da maganar ta cewar ina bin maza. Wannan shi in na tuna yake ƙara ɗaga min hankali. Kukan da ke son ƙwace mata ne yasa ta yi shiru tana mai zub da ƙwalla na baƙin ciki. Ai da sauri Sidira ta riƙe hannuwanta, yayin da tuni ita ma hawaye ya fara zubowa a idanuwanta, ta ce, "Insha Allah ba za ta taɓa ganewa ba, ki dage da tsarki da ruwan zafi har gurin ya gama warkewa gaba ɗaya, kin ji? Kada ki kuskura ki amfani da ruwan sanyi, a koda yaushe ki kasance mai ta'ammali da ruwan zafi. Yanzu tunda ta fara kawo zargi kan tafiyar ki, to za ta saka miki ido ne sosai don gano abin da take zargi. To kada ki bata ƙofa, ki ƙoƙarin ganin komai ya tafi normal ta inda zaki jirkita mata tunaninta ta kasa gane komai. Ko ruwan zafi da zaki ci gaba da amfani da shi, kada ki bari ta fahimci cewar kina using ruwan zafi, kuma ba za ta gane ba insha Allah. Ki ci gaba da addu'a." Kai Nasiba ta gyaɗa mata, kana ta shiga share hawayenta. Ita ma Sidra hawayen nata ta share, nan suka shiga ɗan taɓa hira sai wajajen ƙarfe 3 kafin nan ta koma gida. Da yamma Sidra na share ɗakin mama, wani yaro ya shigo ya ce wai Sidra ta zo in ji wani a waje. Mama da ke zaune tsakiyar gida ita da su Umma ta ce, "In ji wa kenan, kuma izinin waye ya nema da zai zo gurinta? Je ka ce masa an bashi izinin zuwa wajenta ne da zai zo." Umma ce ta dakatar da yaron da faɗin, "Je ka ce tana zuwa." Kana ta ci gaba da faɗin, "Idan ma ba a bashi izini ba, yanzu idan ta fita, in ta san shi ta kuma aminta da shi, sai ta bashi izinin zuwa wajen mahaifinta, ya nemi izini sai ya ci gaba da zuwa wajenta." Mama ta ce, "To ai sai ki zo ki je ki ga koma wane ne. Ai yanzu haka ma ita ta sa shi ya zo, zai yi zuwan gashin kansa ne? Duk yadda aka yi tana da sane da zuwan shi, ta san yadda aka yi har ya zo." Mayafi Sidra ta ja ta fita tana turo bakinta gaba. "Ni wallahi ban san da zuwan kowa ba, ko ma wane ne zan je na ja masa kunne ne, wallahi bana buƙatan irin haka, domin ni dai ban san da zuwan shi gidanmu ba." Ta yi waje tana ci gaba da turo bakinta gaba tana ta ƙunƙuni, don ita ba a taɓa zuwa gurinta haka kai tsaye ba, hasali ma hira ko a waya ne ma, don ko saurayi ma bata da shi, ba wai kuma babun ba ne, sauraron su ne kawai bata yi, domin zan iya cewa kamar ma bata kula maza. Da mamaki take kallon wanda ke tsaye a ƙofar gidan nasu yana jingine a jikin mashin nasa. Bata fuska ta kuma yi ta ja ta tsaya jikin gate tana mai mamakin yadda aka yi san gidansu har ya zo. Kamal kuwa na ganin ta ya saki murmushi, kana ya tako inda take. "Madam, barka da warhaka. Sunana Kamal," ya faɗa yana mai ci gaba da sakar mata murmushinsa mai sanyi. Fuska ta kuma haɗewa ta ce, "Me ka zo yi a gidanmu? Ko ka zo ne har nan ɗin ma ka kirawo ɗan uwan naka ku kuma aiwatar da mugun nufinku a kanmu?" Kai ya jinjina kana ya ce, "Ki zamo mai yafiya mana. Wallahi bai aikata abin da ya aikata da gangan ba, sharrin shaiɗan ne kawai da sharrin zugin zuciya." Wani irin murmushi ta sake wanda ma ya daɗa bayyano da ainihin kyan fuskar ta, kana ta gimtse ta ce, "Wai ku mutane ba kwa da kunyar yi wa shaiɗan ƙazafi? Ranar gobe ka je ka tsaya a gaban Ubangiji ka ce shaiɗan ne ya saka ka yi, shi kuma shaiɗan zai fito ya kare kansa, dan ma baka da hujjar da zaka kuma dogaro da shi kan shaiɗan ne ya saka ku aikata ba daidai ba. Don haka baka ganin sa da ido, ya tabbata kuwa ku ne shaiɗan kanku, ku ne shaiɗanun kanku da kawunanku." Ido ya zuba mata yana ji da kallon yadda take zuba ‘yar ƙarama da ita take zuba, tana zuba zance tana ta masifa.
Har ma ta iya tsara zance kamar ma wata babbar mace. Murmushi ne ya yi mata ya ce, "To Allah dai yana son mai yafiya. Dama na zo ne na gaya jikin nata. Dan Allah ko za ki kirawo min ita na gaishe ta da jiki?" Baki ta tabe ta ce, "Ba za ta zo ba, ba ma buƙatar gaisuwar da ka je kai abin da ya shafe ka. Mun yafe gaisuwar." Ta juya tana ƙoƙarin shiga gida, yayi saurin dakatar da ita ta hanyar shan gabanta, ya haɗe hannayensa guda biyu alamar roƙo ya ce, "Dan Allah ku yi haƙuri ku yafe wa abokina, wallahi abokina mutumin kirki ne, sharrin shaiɗan ne kawai dai da kuma ƙaddara. Idan kuka bashi dama zai zo har nan ya nemi gafararta. Shi kansa yanzu haka yana cikin mawuyacin hali da matuƙar damuwa da tashin hankali haɗe da nadamar abin da ya aikata wanda ba adadin. Amma ki sani babu ba wanda ya wuce ƙaddara, na tabbata shi ya fita ya ma fita shiga damuwa da tashin hankali. A cikin halin da yake yanzu ya kuma shirya karɓan duk wani hukuncin da za a yanke masa, shi wannan ba shine matsalarsa ba, kawai yafiyar ta yake buƙata." Wani kallo ta wurga masa ta ce, "Ya fita shiga damuwa da tashin hankali kuma? Bayan ita yi wa mugun illa a rayuwarta, shi me ya ragu a jikinsa? Me ya rasa?" Ta yi masa tambaya tana kafe shi da idanuwanta manya-manya. Ɗan lumshe idanuwa ya tare da kuma buɗe su a kanta jin yadda idanuwa ke yawo a cikin jikinsa. Ya ce sanin ita ya raunata shi yasa ya shiga damuwar da dan Allah ki zo ki zamo mai daidaita lamura dan siffarki ya fi kama da mutanen ƙwarai. Na fuskanci har yanzu baki huce ba, za mu dawo nan da kwana 3 da shi. Kamun nan kin daɗa hucewa, ki ba mu damar ganin ta dan Allah kin ji? Kwafa ta yi tare da shigewa cikin gida ba tare da kuma cewa da shi komai ba. Shi ma ya haye mashin ɗinsa ya yi gaba abunsa. Ko da ta koma gida mama ke tambayar ta wai wane ne, ta ce daga cikin abokan ango ne. Ta faɗa mata haka ne don ba ta son ma ta tsananta bincike a kan shi. Washe gari da safe bayan Sidra ta yi sallah a ɗakin su, ɗakin mama ta dawo ta kwanta saboda damunta da Suhaila take yi da waya. Duk da nauyin bacci irin nata, har idan ana surutu a guri sai ta yi da gaske kafin nan bacci yake iya ɗaukar ta. Cikin jin daɗin baccin nata da take yi ta ji ana bubbuga ta da ƙarfi. Mikewa ta cikin magagin bacci ta kuma juyewa ta gyara kwanciyarta daidai. Da ƙarfi Halimatu ta ɗaka mata duka a cinyarta da zaninta ya yaye ta gefen santalelen cinyarta wanda suka fito waje. Tana faɗin, "Banza mai shegen ɗan banzan nauyin bacci. Har wani abun guduwa ya faru ana yi miki magana amma kina nan kina wannan shegen baccin naki. Yanzu dan Allah in wani abu ya faru ya zaki ki gudu, ko ya za a yi ma a tayar da ke, ko ya zaki ki san ma yana faruwa? Mutum sai shegen bacci ana yi masa magana amma baya ji." A ɗan razana ta miƙe tana susa gurin da Halimatun ta zuba mata, ta ɗaka mata duka tana faɗin, "Wayyo, me ne miki?" Halimatu ta ce, "Banza, tashi dalla, kowa ya fito ke kina ɗaki kina baccin asara. Ga wasu can sun kuma janyewa baba kuɗi a account ɗin shi." Ai da sauri ta duro akan gado tana faɗin, "Yau ma kuma?" Waje ta yi da sauri, Halimatu ta bi bayanta. A can falon baba ta tadda duk 'yan gida tsaye cirko-cirko, baba yana zaune ya dafe kanshi da duk hannayensa guda biyu. Hankali tashi ta zube gabansa tana faɗin, "Baba, wai sun kuma washe maka kuɗi?" Hannunsa ya janye a kansa ya ɗan zuba mata idanuwa kana ya gyaɗa mata kai ya ce, "Wannan karon ko sisi ba su bar mini ba, duka suka kwashe." Hawaye ne ciko idanuwanta kankace mai sun fara tsiyaya ta ce, "Baba, ka tashi ka je banki mana su binciko maka masu aikata maka wannan, ai dole za su san ko su wane ne suke aikata maka wannan." Kai ya girgiza ya ce, "Bana tunanin za su yi min komai a kai, don wancan karon ma da suka ce za su bincikar min har yau babu wata kyakkyawan amsa da suka bani. Na yi sintirin banki, na yi sintirin banki har na gaji, amma dai zan je don yau kam gaba ɗaya suka kwashe min komai da komai na cikin account ɗina. Don jiya da daddare aka tura min da kuɗin da na siyar da filaye da sauran ƙadarori kan zan gina wani masana'anta da shi. Yau da safen nan kuma suka kwashe duka da ragowar kuɗin da ke cikin account na ɗin." Ya miƙe yana faɗin, "To bari dai na je ko bankin ko za su ɗan taimaka su san abin da suka yi mini, ko da wasu ne daga cikin kuɗin su dawo." Ya zari makullin motar sai waje da sauri. Gaba ɗaya 'yan gidan yau ba sa da walwala, duk wanda ka gansa ka san yana cikin damuwa ƙwarai da gaske. Gashi suna ta kiran baba baya ɗaga wayarsa bayan fita. Tun safe sai wajajen ƙarfe 3 kafin nan ya dawo. Gaba ɗaya suka hallara a falonsa. Nan yake sanar musu banki sun yi iya binciken sun ce ba su gano waɗanda suka aikata masa wannan aika-aikar ba. Amma ya je wani sati ya dawo kafin nan sun daɗa faɗaɗa bincike.
Ba su ji daɗin jin hakan ba, sai dai kan ba sa da yadda za su yi, sai dai su yi addu'ar Allah ya bayyano da wannan kuɗin. To, wannan kenan littafin Karsashi kenan wanda kuke saurara daga ni Sadiq Namiji One. Kamar yadda kuka sani, littafin nan ya samu rubutu daga Rashida S Director, wanda ni na kawo muku shi. Mu dai haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na huɗu, wanda tare suke domin jin yadda za ta kasance. Wannan littafi na uku a nan ya dakata.